Ya ce dangane da wanke hannu a wajen alwala, shin wanke zira'in hannu ya isa koko har sai ya haɗa? Idan ya zo zai wanke zira'i, zai wanke iya zira'in ne koko har sai ya haɗo da 'yan yatsun hannunsa yayin wankewa alwala?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ubangiji subhanahu wata'ala ya fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi. Hannu tun daga nan tsinin dan yatsa har zuwa mirfaki. Shi kuma mirfaki wannan yankan na nan shine mirfaqu. Nan musju sunansa, ba shine mirfaqu ba. Wannan a ka'idar fiqhul lugha nan ne mirfaqu. Sai ka wanko har zuwa nan, kuma ka wanke zuwa nan, kuma ka wanko haka har wa'annan, kuma ka tsefe yan yatsun, kuma ta waje ake tsefe yan yatsun hannu. Sannan kuma sai ka gasalil barajimi. So mun zaka tarar da wa'yansu gaɓoɓi da kuma wato fata ta tattauye, sai ka yi haka ka wanke nan, shine gasalil barajimi. Ka wanke nan tsinin farcen, sai ka haka ka zuba ruwa a hannunka na dama ka girgiza. To wannan shine wanke hannu na alola. Alola amana ce, idan mutum ya batta za ta shiga, za a kai ta cikin hawiya, a ce sai mutum ya je ya ɗauko ta. To in ya je ɗauko ta, sai ya zo bakin gaba, sai ta zame kamar ta sumbule kamar tarwaɗa, haka zai rayu. Saboda haka sai an kiyaye ta. Wannan zahirar ta taɓa afkuwa lokacin muna ɗalibta SAS. Wata shekara aka yi wata lakca akan sallah raka'a biyu. Malam na Kabara shine ba da lakca akan sallah raka'a biyu. Alhaji Sanusi Ɗanta ta shine ciyaman ɗin zaman, sannan MC Professor Zaharaddin Imamun Kano shine MC, mu kuma muna ɗalibai. To da aka zo aka yi, malam ya ce mutane da dama a Kano in sun zo alola ta farko suna wanke hannu iya tsintsiyar hannu a wanki na nafila. To idan kuma aka zo na farilla, daga iya tsintsiyar hannu zuwa zira'i suke wanke, ba sa wanke nan. Ce sai malam Salga ya gano, ya ce jama'a an fa samu matsala, domin hannu biyu ga baki ɗaya ko ɗan yatsa ɗaya aka bari lam'a ce, sallah babu ita. To ga yanda ake. Sai malaman Kano suka haɗu ce a yi kuskure ake, to sai a gyara. Sai aka fara kuka, wanda suka ce aba kuka za a yi ba, tunda muna da rai muka gane sai mu gyara. To sai aka gyara ake wankewar. Malam ya ce mana a wannan lokacin akwai wanda ya sake sallar shekara 30 a Kano. Ya ce shi a lokacin yana da shekara 5 da balaga, sai da ya sake sallar shekara 5. To wannan shi ake kulawa domin gudun kuskure. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.